Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Wayar ya ɗauka ‘yar ƙarama ya miƙa mata, lambar wayar ta ta saka tare da kira ya shigo cikin nata wayar. Gashi, zan kira ka na jiya jikin in an jima, ka kula da kanka Imran, mu kwana lafiya. Bata bari ta ji mai zai ce ba ta bar ɗakin. Ɗakinsu ta shiga tare da ɗauko wata jaka a cikin kayanta. Ta fito daga ɗakin, lambun gidan ta nufa can wajen inda babu kowa ta zauna. System ta jawo a cikin jakar ta kunna. Hotonta ne a sikirin ɗin da kayan bara a jikinta wanda ta saka lokacin da za ta ɗauke Barista Shehu. Password ɗin ta saka mai ɗauke da mabaraciya kafin system ɗin ta buɗe. Schedule ɗin aikinta ne kala-kala a ciki, kowanne da ranar yinsa da kuma wanda ta yi wa. Hotunan su Amal ta nemo, ita da Madina, take ta tura wa wata fotunan. Rubutu ta yi a ƙasan foton kamar haka. Ƙaramar ita ce wacce za ku kama gobe da safe, babbar kuma ƙarin bayani nake so game da rayuwarta. Ku tabbatar kun samo kafin nan da gobe da daddare, idan na zo zan karɓa. Sannan ina so ku samo min labarin babban ɗan sarkin garin nan Junaid wanda ya ɓata. Tana gama turawa ta shiga wasu fayil ɗin. Abubuwa ne birjik, aikin da ta aikata har ma da wanda ba ita ta aikata ba. Don hatta abubuwan da suka murya suka yi tana da shi. Tun daga aikinsu na farko a kan Saifuddin har wanda suka yi wa Dr. Bukar. Ƙananan ƙwari, ta faɗa a hankali. Magana ta ji an shigo ana yi a cikin lambun. Kashe system ɗin ta yi a hankali tare da leƙawa ta gawaye. Hajiya Fulani ce, ita da wata mata wacce Zainabu ta ce mata ta hannun damanta ce. Kin san menene Silba? Kwanan nan ina jin Junaid yana kusa da ni. Sannan ran Dodo ya sake ɓaci da rashin ƙarasa aikin da ban yi ba akan Junaid ɗin. Ni na yi zaton ya manta, ashe bai manta ba. Tsawon wannan lokacin yana ta ƙoƙarin shanye jininsa. Jiya Damzuk yake faɗa min. Na ba su ruhin Mubarak a matsayin na Junaid, amma sun yi shiru. Su ba su lashe shi ba, kuma ba su sake shi ba, sannan shi Junaid ba su ƙyale shi ba. To shugaba, ya kike ganin abin zai kasance? Ni yanzu da na sanin sallama Mubarak nake akan Junaid. Zan yi ƙoƙarin nemo Junaid na ƙarasa aikin a kansa su ɗauke shi. Don dama sun fi son jininsa, shi yasa ba su ɗauki Mubarak ba. Idan ya so sai su sake min Mubarak. Idan na kashe sarkin yanzu, na san ba za su yarda da Jalal a matsayin sarki ba, amma kuma za su yarda da Mubarak. Kin ga na kawar da Junaid da kuma ubansa, sai ne duk yadda zan yi, shi ma Mubarak ɗin na dinga juya shi akan mulkin. Abin kai can ma Dodo ya daina magana da ni yanzu. Idan na samu wanda zai iya ɗauko min ruhin da ƙarfin gaske, tsab zan aikata hakan. Hakan yayi, amma yana da matuƙar hatsari fa. Gashi shiru tai bata ƙarisa ba jin motsin da ke a bayanta. Waigawa ta yi tare da ɗaga muryarta ta ce, "Waye a nan? Kuma waye ya fito idan yana son ransa?" Fitowa DJ ta yi daga wajen bayan ta tabbatar ta gama rekodin ɗin abin da suka ce. Ta saka a jikarta, dama da gangan ta yi ƙara don su ji ta. Hannunta ta ɗaga tana karkarwa cikin salon alamar shiga tsoro da fargaba. Ni ba zan faɗa wa kowa ba, kimin rai ranke daɗe. Kallon kallo suke a tsakaninsu. Ya ma aka yi ba su kula mutum a wajen ba, har sai da suka buɗe sirrinsu. Zan taimaka miki wajen ƙwato ruhin Mubarak idan kika min rai ranki ya daɗe. Mai take faɗa haka shugaba? Bari na yanke mata kai kawai da wuƙa. A'a, ƙyale ta Silba, yarinyar tana da ƙwarewa akan aiki. Ita ce wacce na faɗa miki ta gano mai yake damun Mubarak. Amma duk da haka ta ji abubuwa da yawa fa. Kar ki damu, ba ta da ikon buɗe harshenta ga kowa. Idan ta yi hakan ta san sauran. Me kike a nan wajen ke kaɗai? Na zo shan iska ne kawai, ban san za ku zo wajen ba. Na ji, yanzu tun da kin ji abin da bai kamata ki ji ba, ki sa a ranki kin shiga tarkon da ba za ki iya fita ba. Aikin da zan baki shine, ina son ki gano min a cikin gidan nan wane ne kike ga zai yi kama da Yarima Junaid.
Ke a ganinki? Sannan kina da damar fita kana ki shigo lokacin da kike buƙata, saboda ko yana gefen masarautar ne ba a cikinta ba. Abu na gaba kuma, ina son ci gaba da binciken yadda za a yi a kwato kurwar Mubarak daga inda aka ajiye ta. Na ji ranki daɗe, amma da kin bani labarin a ina kurwar take dan in ƙara jin ƙarfin gwiwar yin binciken. Harara Silba ta watsa wa Dija tare da cewa, wannan ba huruminki ba ne jin inda take, dan an jawo ki cikin aiki ba shine ke nuna zaki abin da ranki ke so ba. Na fahimta ƙaramar shugaba, zan yi bincike sosai, amma babu yadda za a yi a fitar da shi daga cikin gidan nan? Fitar da shi zuwa ina? Inda kika yarda da shi shugaba, amma yin aikin a wajen nan ba zai yiwu ba. Shikenan, zan shirya fita da shi. Lokacin da kike buƙatar hakan sai ki faɗa min. Na gode shugaba. Sun koyar da kanta ta yi har suka bar wajen. Daga ido ta yi tana kallon fitar su tare da ɗaga gira tana ‘yar iskar dariya. Sai ni Dija na tsinci damin sa'a a kala. Da kun san mai nake shiryawa da ba ku yi saurin yarda da ni ba. Taku ta kare idan na yi nasarar mallakar akwatin nan da kuma ɗauki Mubarak daga gare ku. Banda su shashashu, mutumin da zuciyata take so zan faɗa muku inda yake domin ku kashe shi? Sai da ta tabbatar babu mai kula da ita, duhu ya fara kafin ta ɗauki jakar sistem ɗinta ta bar wajen. Da daddare wajen misalin ƙarfe 9 har ta ɗaga wayarta za ta kira Imran, sai ta ga shigowar kiransa. Ɗaga ta yi tare da gaishe shi da jikin. Wannan jikin da ya warke yanzu. Eh, duk da haka ni hankalina bai gama kwanciya ba, sai na ga ka fito aiki tukunna. Gobe zan fito aiki. Ai ni ma zaman ba son sa nake ba. Idan za ka fito, ka yi wannan ɓadda kamar sosai da sosai yadda babu wanda zai gane ka. Me yasa kika ce haka? A'a, babu komai, kawai hankalina ne bai kwanta ba ne. Kar ki damu, gobe ina son mu yi wata magana idan kina da lokaci, amma sai da daddare. Yanzu ba zan iya haɗuwa da kai da rana ba saboda wani dalili. Jim yayi kamar mai son faɗan wani abu, sai kuma ya shiru tare da cewa, shikenan yadda kika ce, Allah ya kiyaye koma menene, ki kula sosai, sai da safe. Daga haka ya kashe wayar. Ta ɗan daɗe tana kallon wayar kafin ta ajiye ta ta kwanta. Ta san da alama fushi yayi, amma hakan ya fi mata da Hajiya Fulani ta gano shi. Washe gari ƙarfe 7 Dija ta shiga ɗakin Amal tare da buga gefen gadonta. Tashi ta yi tana harare-harare da kuma tsoka. Bata kula ba ta ci gaba da cewa, ya kamata ki tashi yanzu ki shirya. Kar direba ya zo ya yi ta jiran ku. To in ya jira ni mai tsiyarki a ciki, ni fa ba na son shishigi. Dan maita na ce ki daina min aiki amma kin ƙi. Saboda ba ke kika ɗauke ni ba shi yasa, wanda ta ɗauke ni idan ta ce na daina zan daina. Mayya kawai. Buge Dija ta yi da ƙarfi ta wuce banɗaki, kana ganin idonta cike da bacci. Da alama jiya ta yi dare tana hira da yayarta. Ke ki gama, iya yau ne, na gaji da shanya wulaƙancinki, gobe idan an ce ki ba za ki ba. Haka ta gama shiryawar tana zuba rashin mutunci. Jakarta ma ƙin ɗauka ta yi, sai Dija ce ma ta riƙe mata. Sai da ta shiga motar kafin ta bata ta ɗora a kan cinyarta. Sai da ta ga ƙulewarsu kafin ta koma gefe ta kira waya. Ku shirya, sun fito daga gida. Kar ku manta fa, iya ita kaɗai za ku ɗauke banda yaron. Shikenan, idan kun kammala ku ajiye ta. Ina zuwa da daddare. Tana sauke wayar suka haɗa ido da Yarima Jalal ya zo wucewa. Saurin juyawa zai sanja hanya. Fito ta fara yi da bakinta wanda hakan ya sa shi juyowa. Da idonta ta nuna masa wani korido. Bin ta yi a baya har suka wuce babu wanda ya gansu. Ina son ka kawo min akwatin nan a yau, don gobe aikinka zai fara. Idan baka kawo min ba, tabbatar yanzu kana sume irin na ɗan uwanka. Za ta fita da yamma, ba za ta fita da akwatin ba yau. Don haka ka ɗauko min. Tam, zan ɗauko, ranki ya daɗe. Ɗan sarki mai jiran gado yana faɗawa mai aiki ranta ya daɗe. Amma ba za ki tashi Mubarak ba ina yadda muka yi alkawari ko? Kai ta Mubarak kake ko? Ita kuma uwarka ta ƙudurin kashe ku take yi, yadda ba za ku kawo mata matsala ba, musamman ma kai da ta san fanko ne. Kawo akwatin nan shine tsirar da ranka da za ka yi daga hannunta. Mazari jikinsa ya fara, gumi yana tsatsafo masa. Saurin barin wajen yi domin fara zartar da aikin. Assignment ɗin da bata samu damar yi a gida ba ta fara a cikin motar kafin su isa. Ji ta yi motar ta tsaya yayin da suka shiga wani titi mai shiru babu alamar motsin mutane. Kai Salim, menene daga ka tsaya? Lafiya? Ina kuwa lafiya Gimbiya?
Wasu mutane masu jajayen kaya a gaban su uku, kuma dukkansu riƙe suke da bindiga. Me? Bindiga? Mai muka yi musu to? Ta ya zan sani? Alama suke mana dai kar mu kuskura mu ci gaba da tafiya. Manya ne matan sosai su biyun, sai kuma ɗayar bata ƙarasa girmansu ba. Gidan baya suka buɗe tare da zaro Amal daga cikin motar. Ta faɗa a ƙasa, farin kayanta ya ɓaci da jar ƙasa. Kai direba, ja motarka ka tafi, mun ɗauki abin da muke biɗa. Amma don Allah ku rufa min asiri, makaranta zan kai su. Ban san mai zan ce ba idan aka tambaye ni a gida, ku taimake ni. Kai, ka rufe mana baki ko mu rugurguza kanka yanzu nan. Ina ruwanmu da mai zaka ce, wannan kai ta shafa ba mu ba. Babbar cikinsu tana gama faɗar hakan sai suka ja Amal ƙi zuwa cikin jejin wajen. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, shi ma ya fito daga motar tare da bin bayansu inda suka yi. Sai dai wayan babu su, babu alamar su. Cije ya tsaye tare da juya akalar motar zuwa gida. Dan Abdul sai ihu yake yana kiran sunan addar tasa da aka samfe da ita. Yana yin fakin motar a harabar gidan, Abdul ya fito daga ciki tare da runtumawa da gudu sashen mahaifiyar tasu. Kuka yake yana faɗin abin da yake faruwa. Kafin ya isa gare ta har labarin ya zaga ko ina. ‘Yan kidnapping sun ɗauki Amal, wasu na Allah ya ƙara, wasu kuma suna alhinin abin. Salati da salalami Hajiya Saratu ta fara, tare da maganganun da ba kansu ba ƙasansu. Ya ilahi, ni kuma jarrabawar ɗauke min ‘ya'ya haka ta gani. An ɗauke min ‘ya'yana biyu kwanansu 2 da haihuwa, yanzu kuma ita wannan an ɗauke ta. Yanzu haka ma wanda ya raba ni da ‘ya'yana tun suna tsumma, shi ne ya raba ni da wannan ma. Ba zan taɓa yafewa mai kwashe min ‘ya'ya ba. Sai zan ɗaga magana a ce na yi shiru. Gidan sarauta baya son a dinga buɗe irin wannan magana. To da mai zan ji a rayuwar nan? Wayyo! Ya duka Lami ce ta riƙe ta ganin tana ƙoƙarin zarewa, yayin da ita kuma Dija ta tsaya tana kallonta. Ganin a sanadiyyar koya wa yarinyar hankali da alama ta taɓo mata gyambon da yake mata ƙaiƙayi a cikin zuciyarta. Ki haƙuri haka Hajiya, insha Allah ba irin wancan ba ne, wannan za a ganta. Ni na fi hasashen cewa ma masu ɗauke mutane ne su ce a ba su kuɗi. Za ki ji sun yi magana a yau insha Allah. Ita da Hajiya Saratu bata ce komai ba, abin da ya ishe ta ma ya ishe ta. Madina ce da take kukan ɗauke da ƙanwarta ta dubi Hajiya tare da cewa, Umma, wani ‘ya'ya aka ɗauke kuma? Kallonta ta yi da ido jawur kafin ta ce, yanzu ba lokacin magana irin wannan ba ne. Ni dai a fito min da ‘yata nake so kawai. Raɓewa Dija ta yi ta bar falon, kana ganin ta kasan tunani take, ko na menene? Oho. Shiru aka yi ta jiran kiran wanda suka ɗauke ta, amma babu kira, babu alamarsa. Ko a gidan ya yi jigum yana jiran abin da Allah zai yi, duk da wasu a cikinsu ganin ido ne ya sa suka yi. Don a ransu murnar ɓacewarta suke, don dama ta dame su. A ɓangaren Yarima Jalal kuwa cikin fargaba da bugawar zuciya yake nufin ɗakin mahaifiyarsa. Ko na taku da yake zuwa ɗakin ya san yana kasada ne da rayuwarsa. Sai dai ya zai ya jefa kansa cikin halin tsaka mai wuya, rana zafi inuwa ƙuna. Abin da yake sakawa a ransa shine gwanda ya kamu a hannun uwarsa da ya kasa aiwatar da aikin da Dija ta saka shi, saboda ko ba komai Hajiya Fulani uwarsa ce kuma ya san shi umancinta, amma ita Dija ba shi da masaniyar mai za ta iya aikatawa, kuma babu alaƙar da ta haɗa shi da ita. Don tunanin ya isa gaban gadon nata tare da tsugunawa yana kallon cikin wani wajen ya danna gadon ya yi sama, ya fidda akwatin na zinare an yi masa ado. To a nan gizo ke sakar, ta ya zai iya fito da akwatin ya maye gurbinsa da na hannunsa bayan bai san fasot ɗin ba? Dannawa ya fare yana saka sunan da kuma abin da ya san zai iya daidai, amma babu wanda ya daidai. Je ya saka sai ya ga yayi daidai. Sunansa ya saka amma ya ƙi buɗewa. Sunan yayansa ne ya faɗo masa a rai, wato Junaid. Ga mamakinsa sai wajen ya buɗe. Dama har yanzu bata manta da shi ba. Yadda ya sani ita ce ta cutar da shi, to kuma ya aka yi sunansa ya zama mabuɗin sirrinta? Tunanin ya kawar a ransa tare da buɗe abin da yake gabansa. Fitar da akwatin ya sak irin na hannunsa. Ya aka yi Dija ta gane irinsa? Oho, Allah masani. Mayar da wanda Dija ta bashi ya yi wajen kafin ya fice daga sashen da sauri. Kafin ta zo ta same shi ta yi wainarsa. Ƙara wayar ta yi tana dubawa ta ga kiran Jalal, da sauri ta ɗaga. Hello, ka ɗauko min akwatin?
Eh, na ɗauko, ki zo sashe na ki karɓa, sannan ki tuna da alƙawari na. Tana kashe wayar ta nufi sashen nasa. Burinta shine ta yi ido biyu da abin da ta daɗe tana burin mallaka. Bata gan shi a falo ba, don haka direct ta wuce ɗakinsa don ta ga ƙofar a buɗe, da alama yana ciki. A bakin gadonsa ta same shi zaune, gefensa kuma akwatin ne yana shafa jikinsa. Wani murmushi ya ɗago ya wurga mata na shu'umi lokacin da ta shigo ɗakin. Na cika miki alƙawarinki, na ɗauko akwati. Saura abu ɗaya shine ki cika min naki alƙawarin na bani kanki a yanzu. Da fatan dama da shirin ki kika zo. Ita ma da yake jar wuya ce, idon ta tsar akan akwatin, da alama wani abu take sakawa. Sumail, ka ɗauki akwatin nan ka tafi da shi, ka ƙetare ƙasar nan, don idan yana cikin ƙasar nan za ta iya bin diddiginsa da shu'umancinta. Ka lalata tsafinta da yake cikinsa, amma kar ka share sunan Mubarak tukunna, don idan ka share nemo ruhinsa a wajensu zai yi mana wuya. Tana gama faɗar hakan akwatin ya ɓace ɓat a ɗakin tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Waige-waige Jalil ya fara yana neman inda akwatin ya shiga. Kenan aljana ce ita duk tsawon lokacin nan bai sani ba? Matsawa ya fara yana girgiza kai. Ita kuma ganinsa cikin hakan sai ya saka ta nishaɗi. Ko ba komai ta yi wani abun da zai ƙara masa tsoronta. Takawa take a hankali, shi kuma yana ja da baya har ta je bakin gadon da niyyar hawa, shi kuma sai ya kai ƙarshen gadon. Haba Yarima mai kyau, kai fa kace min kana so ka ɗan ɗanɗana, yanzu kuma baka so ne? Tsorona kake? Kake ta ja da baya? Jarumin masarautar Katsina? Dan Allah ki yi haƙuri, ki taimake ni, wayyo Allah na, ban san ki aljana ba ce, da ba zan yi miki haka ba. Allah ko baka sani ba, in faɗa ma wani abun da zai rikita ka? Yayanka Junaid yana raye kuma yana kusa da kai, sannan shi ma ɗaya yayan naka yana dab da farkawa daga dogon baccinsa. Ta ya zan taimaka maka ka yi sarauta to, so kake na kashe su dukka ko kuma menene? Ka daina wannan mafarkin, babu inda zai kai ka sai halaka. Kai a duhu kake baka san komai ba, ka gyara rayuwarka ka tsaya iya haka, idan kuma na sake ganin ka da wata macen a gidan nan ko kuma kai shaye-shaye. Ka san sauran. Daga haka ta sau masa tattausan murmushi ta bar ɗakin. A bakin ƙofar fitowa daga sashen nasa ta haɗu da Sumail yana jiranta. Oh, har ka tsorata ni, yaushe ka dawo? Minti 2 baya. Ta ya zan tsorata aljana kuma? Ya faɗa da sigar zolaya. Dariya ta yi tare da cewa, ka ji ni kenan da shi. Yana da rawar kai ne. Yanzu tun da mun yi nasarar ɗaukar akwatin, kana ganin za ta iya gane inda take? Ni fa na san sharrin matan nan. Kar ki damu. Na kai shi ga shugabana wanda nake ɗaukar karatu a wajensa akan ya buɗe shi. A lokacin da na taho dai yana ƙoƙarin buɗewa. Zai iya ɗaukar sa wataƙil kwana 2 ya buɗe, amma idan ya buɗe dole za ta san baya nan, duk da cewar ba za ta san inda yake ba. Jinjina al'amarin Dija ta yi, in ba an haɗa da mutanen ɓoye ba, ta ya za ta iya wannan abin ita kaɗai? Wajen la'asar Sakaliya Hajiya Fulani ta dawo daga mitin, ita da ta hannun damanta Surayya wacce aka fi sani da Silba. Ko da ta shiga ɗakinata, razana ta yi domin a jikinta ta ji cewar an buɗe mata ma'ajiyar sirrinta. Saurin ɗaga gadon ta yi tare da duba akwatin. Ganin yana ciki ya sa ta sau ajiyar zuciya tare da ɗagowa ta kalli Silba. Komai normal, duk da cewar ko ɗaukarsa aka yi ma mutum ba zai iya buɗewa ba. Idan ya buɗe ma da sakanni zan gano inda yake. Ki kira min Dija na ji mai ta bincika a yau. Waya Silba ta ɗauka ta danna wa Dija kira akan suna neman ta. Babu ɓata lokaci kuwa ta zo don dama hakan yana cikin tsarinta. An kulle gidan, babu shiga babu fita, ana bincike. In ban da ƙwaƙƙwaran dalili mutum ba zai fita ba. Ranki ya daɗe gani. Mai kika samu game da Yarima Junaid? Ko har yanzu baki ga wani ba wanda kike zargi? Eh, ban ga komai ba, amma akwai wasu baƙi da aka ce sun zo jiya cikin gidan nan da yamma, samari, kuma suna zaune a bayan gidan Galadima. Na so na je na duba, to kuma an saka matakin rashin fita shi yasa. Shi yasa me? Ina ruwana da wani rashin fita na ɓatan yarinya. Saratu ma ta ɓace mana ba ‘yarta ba. Ki shirya yanzu zan aika a barki ki fita injini. Ina son ki gano shi da gaggawa. Na gaji da riƙe wancan mai kama da gawar. Dole ɗayan biyunsu zai mutu. Ɗayan kuma zan mallake shi na ɗora shi akan mulki. To ranki daɗe, bari na je na shirya na zo. Yanzu zan aiko saƙo. Idan kin zo fita ki wuce kawai.
Babu wanda zai hana ki. Sannan ki tuna da gargaɗina, kar na ji plan ɗina a bakin kowa. Idan ba haka ba, ki shirya ganin ki babu harshe. Jiki yana rawar ƙarya, Dija ta bar sashen Hajiya Fulanin. Cikin rashin sani suna ta sauƙaƙa mata shirinta. Tafiya take tana ‘'yar waƙa, ba ta lura ba, ta je ta yi karo da mutum a gabanta. Ɗaga kai ta yi suka haɗa ido da. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.